Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka da Turkiya da wasu ƙasashen Larabawa sun amince su taimaka wajen kafa sabuwar gwamnati a Siriya bayan haɓarar da gwamnatin shugaba Assad. Shugaban Koriya ta Kudu ya sha alwashin kare kujerarsa bayan majalisar ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar tsige shi. To ko me yasa wasu mutane ke yawan fitsari a cikin wannan lokaci na sanyi, musamman a cikin dare?
Wato abubuwa ne suke danne hanyar take fitsari, sai ya zamanto akwai damuwa, akwai abin da ya shafi ta kanta mafitsarar, ko tana da dutse, ko tana da kansa, ko kuma tana da matsala.
To muna ɗauke da cikakken bayani a filin amsoshin takardunku. To muna kuma ɗauke da filin gane mini hanya, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Shugaba Yoon na Koriya ta Kudu ya sha alwashin dagewa wajen kare makomar siyasarsa bayan majalisar ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar tsige shi saboda ayyana dokar soji a ƙasar. Mutane sun taru a ƙofar majalisar dokokin ƙasar domin murnar tsige shi da aka yi da tazarar ƙuri'a 4. An dai dakatar da shugaba Yoon, amma kuma kotun kolin Koriya ta Kudu ce kaɗai take da ikon tabbatar da tsige shi. Firaministan ƙasar Han Duck-soo ya karɓi ragama a matsayin riƙon ƙwarya kuma ya sha alwashin samar da daidaito a tsakanin jama'ar ƙasar. Manyan jami'ai daga Amurka da Turkiya da kuma wasu ƙasashen Larabawa sun amince su goyi bayan kafa sabuwar gwamnati cikin kwanciyar hankali a Siriya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ya goyi bayan sanarwar da ministocin suka fitar, ya ce Washington ta fara tattaunawa da 'yan tawayen da suka kawar da gwamnatin shugaba Assad, kuma za su yi aiki tare domin tabbatar da zaman lafiya.
In this region and elsewhere, we've seen how the fall of a repressive regime.
Ya ce a wannan yankin da ma wasu wurare na daban, mun ga yadda hamɓarar da gwamnati ke buɗe kafar tashin hankali da rikici. Su ma ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa sun yi Allah wadai da yadda Isra'ila ta yi kutse cikin Siriya a daidai lokacin da ake neman kawo mafita. Majalisar Dokokin Jojiya ta zaɓi sabon shugaban ƙasa duk da turjiya daga shugaban ƙasar da kuma masu goyon bayan shigar ƙasar Tarayyar Turai, masu ganin cewa an saba ƙa'ida wajen zaɓen. Mikhail Kavelashvili tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne wanda ya samu goyon bayan jam'iyyarsa, kuma ɗan kishin ƙasa ne da aka sani da kyamar shiga Tarayyar Turai. 'Yan adawa sun fantsama a zanga-zanga a Tbilisi, babban birnin ƙasar.
They've been kicking football as a joke, holding red cards and saying that the only thing that Mikhail Kavelashvili deserves.
Wakiliyar BBC ta ce suna buga ƙwallon ƙafa da a matsayin shagube tare da ɗaga jan kati, suna cewa lalle abin da ya cancanta a baiwa Mikhail Kavelashvili kenan. To kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Brazil sun kama tsohon ministan tsaron ƙasar wanda kuma ya kasance ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Walter Braga Neto. An tsare shi a Rio de Janeiro, inda aka yi bincike a gidansa kafin mika shi a hannun sojoji. Ana zargin Mr. Braga da hannu a yunkurin juyin mulki a shekara ta 2022 da niyyar ganin shugaban ƙasar da ya sha kaye Jair Bolsonaro ya ci gaba da zama a kan karagar mulki. Ya kasance mataimaki ga Mr. Bolsonaro a zaɓen da shugaba Lula da Silva ya samu nasara. An kammala wani taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya a Saudiya wanda aka yi da nufin bunƙasa haɗin gwiwar ƙasashe akan tunkarar matsalar fari a duniya baki ɗaya. An dai tashi daga taron a yau Asabar ba tare da kulla wata sabuwar yarjejeniya ba. Wakilai daga kusan ƙasashe 200 ne suka shafe daren jiya a birnin Riyadh domin halartar taron na Majalisar Ɗinkin Duniya akan yaƙi da kwararar hamada, inda suka bijiro da hanyoyin bayar da fifiko akan yadda za a daƙile batun. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan Labaran duniyar, muna sanar da masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar cewa a yanzu za su iya ci gaba da sauraron mu kai tsaye a zango akan mita, wato a gajeren zango akan mita 17,700 a kilohertz 21,630 da kuma shafinmu na bbchausa.com. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke maku barka da kasancewa cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yau muna ɗauke da tarihin Bashar al-Assad, haɓararren shugaban Siriya, da kuma ƙarin bayani kan dalilan da ke sanyawa wasu ke yawan yin fitsari a cikin wannan lokaci na sanyi, musamman da daddare.
Akwai damuwa idan kana tashi don ka yi fitsari, abubuwa ne da suka shafi abin da ake cewa bladder function.
To sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken bayani. To tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Mai Nasara Nasarawa Funtuwa, inda ya ce yana son ƙarin bayani kan zamba cikin aminci da abin da dokar Najeriya ta tanada kan masu aikata hakan. Domin samun amsar wannan tambayar, abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tattauna da Barista Bello Galadi, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi reshen jihar Zamfara. Ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Abin da ake nufi a taƙaice shine mutum wanda aka ba amana ko ta kuɗi ko ta gida ko ta wani abu na ƙaddara, sai ya mai da wannan abu da aka bashi amana a matsayin nashi kuma ya ci gaba da amfani da shi a matsayin nashi. So a taƙaice wannan shine ake nufi da zamba cikin aminci a ƙarƙashin dokoki na laifi na Najeriya. Duk da yake ita Najeriya, ka san abin da ya shafi laifi an raba ta gida biyu. Akwai laifukan da suka jibinci jihohin kudu, waɗanda su dokar criminal court ita ce take tafiyar da su. Sannan akwai laifukan da suka jibinci jihohin arewa, waɗanda shi penal court shine yake tafiyar da su. To sannan bayan wannan kuma jihohi suka samar da penal code nasu na kansu, kamar misali jihar Zamfara tana da nata penal code, Kaduna, Sokoto, Nasarawa suna da nasu penal code. So amma dai a taƙaice dai abin da a dukkanin waɗannan kundin laifuka na ko ina, in ka diba abin da ake nufi da shi zamba cikin aminci, kusan abin guda ne. In ka duba sashe na 311 na penal code, ya fassara cewa idan aka ba mutum ajiyar wani abu ko kuɗi ko kaddara a matsayin ya riƙe a matsayin amana, sai ya juya wannan abu ya yi amfani da shi a matsayin nashi ba tare da amincewa shi wanda ya bashi ajiya ba, to shi ne ya zamba cikin aminci kenan.
To yadda ka ce wannan laifi ya bambanta tsakanin ɓangaren kudancin Najeriya da arewacinta. Shin me ya kawo wannan bambanci?
Ka san ita Najeriya tana da ƙabilu da akwai bambance-bambancen na addini da kuma na yanayi na zaman mutane. To shi yasa aka ba da wannan, a fahimta ta, aka ba da wannan dama na kowanne su zauna su tsara abin da suke gani laifi ne a matsayin su na al'umma wannan wuri. Kaga kamar misali idan ka ɗauki laifi na abun nan na zina misali, kaga a ƙarƙashin tsari na penal code wanda yake aiki a nan arewacin Najeriya, kaga laifi ne aikata laifi na zina. Amma idan aka duba cikin wannan criminal code din, babu wannan tanadin nasu. So kaga saboda wannan la'akari da bambanci, mu abin da za mu iya ɗauka laifi a matsayin 'yan arewacin Najeriya ba dole ba ne ya zama su 'yan kudancin Najeriya su ɗauke shi a matsayin laifi.
To kenan haka hukunce-hukuncen da za a iya zartarwa a waɗannan ɓangarori na Najeriya sun bambanta?
E, kowane laifi ana duba shi a ƙarƙashin inda aka aikata shi. Misali idan aka aikata laifi a kudancin Najeriya, to ana gabatar da wanda ake tuhuma da wannan aikata laifi a ƙarƙashin waɗannan dokoki na kudancin Najeriya. Haka kuma idan mutum ya aikata laifi a garuruwan da suke cikin arewacin Najeriya, to ana gabatar da shi kotu a waɗannan kotunan na arewacin Najeriya, sannan za a yi gurfanar da shi ƙarƙashin waɗannan dokokin na penal code waɗanda arewacin Najeriya suke amfani da su. Ba zai aikata laifi a abin nan kamar misali Bayelsa ba, a zo da shi Sokoto kuma a ce za a yi mishi hukunci da kundin tsarin mulki na laifuka na arewa na kudu ba.
Sai dai kudu ba, sai dai a kai shi wurin inda ya aikata wannan laifi, sannan dokokin da za a yi mishi hukunci da su su ne dokokin da suke aiki a waɗancan wuraren.
To kuma wannan shi ya kamu ga tambayarsa ta gaba wanda yake cewa shin menene hukuncin wanda aka samu da aikata zamba cikin aminci?
Sashe na 312 na Penal Code ya yi tanadin a ɗauri na shekara 7 ga wanda aka kama da laifin zamba cikin aminci. Sannan idan ma'aikacin gwamnati ne kuma, sashe na 315 ya yi tanadi na ɗaurin a shekara 14 da kuma tara gare shi wanda ya aikata wannan laifi. Sannan idan ka duba sashe na 300 misali na Zamfara State Penal Code Law 2022, shi ma ya yi tanadi na ɗaurin shekara 7 da kuma tara ga duk wanda aka samu da laifin zamba cikin aminci.
To madalla, Barista Bello Galadi kenan, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi reshen jihar Zamfara. Yanzu kuma sai mu je ga tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Zainab Ishaq Muhammad, wadda ta buƙaci a bata tarihin hambararren shugaban Siriya Bashar al-Assad. To ga kaɗan daga cikin tarihin Bashar al-Assad, wanda aka haifa a shekarar 1965 kuma ɗa ne ga Hafiz al-Assad da Anisa Makhlouf. Tun farko Bashir ya ɗauki wata turba ce ta daban, ba siyasa ba, ba kuma aikin soja ba, ya yanke shawarar karanta aikin likita. Bayan ya kammala karatunsa a jami'ar Damascus, ya koma Birtaniya a shekarar 1992 domin ƙwarewa a ɓangaren ido a asibitin Western Eye da ke London. Ya kasance mutum ne mai son al'adu irin na Turawa. A birnin na London ne ma Bashar al-Assad ya haɗu da matar da ya aura, Asma. A wancan lokacin Asma tana karatun ilimin kwamfuta ne a jami'ar King's College da ke London, wadda daga baya ta samu shiga jami'ar Harvard domin yin digiri na biyu a ilimin kasuwanci. Assad da iyalansa sun fito ne daga ƙabila wadda ta kasance ta baya-baya a Siriya, waɗanda ƙangin tattalin arziki ya tursasa wa da dama daga cikin 'yan ƙabilar shiga aikin soja a ƙasar. Hafiz al-Assad ya yi suna a matsayin ɗaya daga cikin fitattun sojoji, inda a shekarar 1966 aka naɗa shi ministan tsaro. Daga baya Hafiz al-Assad ya samu zama shugaban ƙasa a shekarar 1971, matsayin da ya riƙe har zuwa mutuwarsa a shekarar 2000. Wannan daɗewa da ya kan mulki babban lamari ne a ƙasar ta Siriya, wadda ta fuskanci juyin mulki da dama tun bayan samun 'yancin kai. Ya yi mulki na kama karya, ya murƙushe 'yan adawa tare da yin adawa da duk wani zaɓe bisa tsarin dimokuraɗiyya. Kasancewar Bashir shine yaro namiji na biyu a wurin mahaifinsu, yayan Bashir wato Basil shine wanda ya fi suna kuma ake ganin shine zai gaji mulkin mahaifinsu. To amma mutuwar Basil a watan Janairun 1994 ya sauya rayuwar Bashar, inda nan take aka kira shi ya koma gida domin fara shirya shi a matsayin shugaban Siriya na gaba. Daga nan ne Bashir ya shiga aikin soja tare da fara nuna kansa ga al'umma a ƙoƙarin shi na samun karɓuwa a matsayin shugaban ƙasar na gaba. Hafiz al-Assad ya rasu ne a shekarar 2000, inda nan take aka naɗa Bashir mai shekara 34 a duniya a matsayin sabon shugaban ƙasa. Bashir ya sha rantsuwar kama aiki a shekarar 2000 tare da kawo sabon tsarin tafiyar da mulki. Watanni kaɗan bayan zama shugaban ƙasa, Bashir ya auri matarsa Asma Al-Akras, sun kuma haifi yara uku, wato Hafiz da Zain da kuma Karim. Bashar al-Assad ya yi mulki ne tsawon shekaru 24, kuma ya yi mulki ne wanda ake kallo a matsayin mulkin kama karya, tare da goyon bayan Iran da kuma Rasha, inda daga bisani ƙungiyoyin 'yan tawaye ƙarƙashin jagorancin Hayat Tahrir al-Sham suka kawo ƙarshen mulkin iyalan na Assad na gwamman shekaru a Siriya. Kuma yanzu haka dai Bashar al-Assad ya tsere daga ƙasar ta Siriya zuwa Rasha, inda yake gudun hijira. Tambaya ta ƙarshe a cikin shirin ta fito ne daga Kinunu Sani Yunusari, wanda ya ce yana son BBC ta tambaya masa masana kiwon lafiya kan dalilan da ke haddasa yawan fitsari a irin wannan lokaci na sanyi, musamman da daddare. Isiyaku Muhammad, abokin aiki na, ya tuntuɓi Dr. Bashir Yunusa, likitan fitsari wato urologist a Jami'ar Bayero, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Akwai damuwa idan kana tashi don ka yi fitsari.
Za ka ga abubuwa da suka shafi abin da ake ce ma bladder function, wato yanayin yanda mafitsara wacce take ajiye fitsari a mara take aiki. Wato abubuwa da suke danne hanyar take fitsari sai ya zamanto akwai damuwa. Akwai abin da ya shafi da kanta mafitsarar, ko tana da dutse ko tana da kansa ko kuma tana da matsala ta yanayin ayyukanta na yau da kullum na zamantakewa tsakanin wato jijiyoyi waɗanda suke sarrafa harkar fitsari. Misali, kaga komai daga ƙwaƙwalwa yake zuwa. Mara ta cika, je ki fitsari ko je ka yi fitsari. A'a, a nan gurin bai kamata in yi fitsari ba saboda babu banɗaki mai kyau ko kuma a cikin jama'a ne, bari in riƙe fitsari na in tafi. Idan ka mutum ya samu matsala irin ta abin da ake cewa stroke, wato shanyewar jiki ɗin nan, ko ya sami matsalar Parkinson disease, wani abu da ga mutum hannunsa yana kakkarwa ɗin nan, kakkarwar hannu, ko kuma yana da damuwa, ya yi hatsari a baya ko ya buge ko an taɓa mashi operation a bayansa, ko yana da cutar fitsari da ta daɗe ya zama ta taɓa wannan bayan, sai ka ta taɓa wannan jijiyoyi, sai ga ana samun matsaloli. Amma dai mafi yawa dai abin da aka fi samu da waɗanda suke wannan tambayar shine prostate ɗin nan. Wani cuta ne, wani nama ne da ke ƙasan mara da yake in ka fara shekaru sai ya fara kumbura, sai ke cire maka hanyar fitsari. Wannan shine cututtuka kenan. Kuma wasu mu kamar infection, in kana da matsala a hanyar fitsarinka, na ga ko yara suna da wannan infection ɗin sai ga suna tashi fitsari ko ya musu ciwo ko ma ko da rana suke yawan yin fitsari. Akwai kuma wato magunguna da mutum yake sha, kamar misali a ce mutum yana shan irin magunguna ake ce musu diuretics. Diuretics shine kamar sun su ƙara maka fitsari, kamar masu hawan jini suna shan irin wayannan magungunan domin shi hawan jini yana da alaƙa da yawan da jini yake da shi. Don haka baka diuretics kai ta fitsari, ka rage yawan jini, sai zaman to yayi controlling jininka. Kamar na faɗa da farko kuma cutar diabetes mellitus, ko ya ba ta kai ta taɓa maka wayannan jijiyoyin da suke controlling ta bladder ba. Akwai abin da ake cewa osmotic diuresis, wato yawan shuga ɗin da ya yawa yana jan ruwa a jikin shi, ya zamanto ya kai shi ƙoda an ta fitsarin shi. Sannan in ƙoda mutum ba ta da lafiya, wato za ga ƙoda ana cewa ba a fitsari, to amma idan da farko farkon lalacewar ta ne sai kuma mutum ya zama ya samu ƙarin yin fitsari kafin kuma fitsarin ya daina. Masu hawan jini suna da matsala, kuma masu cutan liver, in kana da abin da ake cewa liver failure, mutum yana iya yin fitsari, wanda ga wani sun yi dan ciki kursisi ɗin nan, an ce ruwa ne a ciki da makamantan su ma akan samu irin wannan. Sannan kuma waɗanda suke da matsalan yin bacci, musamman wanda yake da ko bacci wuf sai ya tashi kawai ba zai iya komawa bacci ba, to sai kawai sai ji jin fitsari bari ya je. Haka kuma masu ciki suna da wato ƙaruwar fitsari, saboda shi cikin yana danne wannan mafitsarar, maimakon sai ta yi awa 3 ko 4 tana da kwasan fitsari don ta cika dam sannan ka ji cewa za ka fitsari, to yanzu ciki ya danne ta, so da ka maybe yan awa 1 ko 2 sai ka ga cewa ɗan abin da ya rage ta cika fal. Akwai kuma wasu kuma haka kurin Allah ya sa da wannan habit ɗin na kawai su dinga tashi da daddare suna yin fitsari, amma dai mafi akasari in shekaru suka tura wannan abin ne da yake shaƙe bakin mafitsara.
Za a ce to kusan idan mutum na fama da irin wannan matsalolin, me ya kamata ya yi? Shin akwai wasu matakai da zai bi ne?
To best dai shi da mutum ya gano wannan abin kawai yana ina tashi fitsari, to ya kamata ya san cewa akwai damuwa, bari ya je ya ga likita. Saboda haka damuwa ce gaskiya, best shine mutum ya je wurin likita a bincika a ga menene abin da ya kawo wannan, sannan a yi mashi magani.
Dr. Bashir Yunusa kenan, likitan fitsari wato urologist a Jami'ar Bayero. Kuma da wannan amsar muka kammala shirin namu na wannan makon, da fatan masu sauraro sun amfana da amsoshin da muka bayar. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu na wannan makon ya kammala, Rabi'atu Kabir Runka ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da filin amsoshin takardunku.
Yanzu ƙarfe 9 saura minti 11 ne a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a duk lokacin da ake buƙata. To a jamhuriyar Nijar kuma masu sauraron mu za su iya kama mu a gajeren zango akan mita 17,700 a kilohertz 21,630 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A wannan mako ne wasu jigajigan siyasar arewacin Najeriya suka kaddamar da wata sabuwar ƙungiya ko tafiya mai suna Northern Star Empowerment Initiative a yunkurin su na haɗa kan al'ummar yankin da zaburar da matasa. Sun ce sabon yunkurin na da alaƙa da tsamo arewacin Najeriya daga matsalolin da yake fama da su, kamar na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da ya ƙaru da fatara, baya ga ƙarancin abinci da yawan yara da ba su zuwa makaranta. Jagoran ƙungiyar Alhaji Dalhatu Attahiru Bafarawa, kuma tsohon jihar Sokoto, ya ce lokaci ya yi da za su jagoranci matasa su karɓi ragama. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan mako, abokin aiki na Muktar Adamu Bawa ya fara da tambayar Bafarawa ƙarin bayani a game da sabuwar tafiyar tasu.
Ƙungiya ce mai zaman kanta, ba ta siyasa ba ce, kuma ba ta ta shiga siyasa. Ƙungiya ce ta neman hakkin Arewa. Kaɗan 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 an ka fara Hausa Fulani, an ka ɗauko ƙabilanci na addini aka sa. Kuma wasu da ke son sun san Arewa idan ba a yi mata haka ba, aka raba Musulmi da Kiristoci, Arewa ba ta wace har abada. To alhamdulillah, tunda muna ganin cewa wannan ajandar da muka gani kamata ya kar mu farkar jaji, mu tashi tsaye mu ga cewa wannan masifar da muka shiga muna gyara ta. Gyara shine cewa mu ɗauki lokacinmu mu kira 'yan uwanmu Musulmi da Kiristoci mu ga menene hanya ta gaba. Ba da wanda ya samu kun ba mu wa kowa ita, muna wa mutanen Arewa ita tsakani da Allah. Ba wani magana cewa ko ɗan takara, ba mu ɗan takara. Duk wanda zai zo shi wa Arewa aiki, shi ɗan takararmu.
Bafarawa, wani zai so ya ji kamar menene ƙarin bayani game da ita ƙungiyar nan da kace kana shugabanci, su wane ne a cikin ƙungiyar nan?
Ƙungiya ta 'yan Arewa ce, amma shugabancin ta yanzu ni da Hajiya Naja'atu da Profesa Usman muna da yawa a cikin wannan ƙungiyar. Kuma mutane masu yawa su ne samari. Wannan ƙungiya kusa in ce ta tasu ce. Samari da ake mai da gaba baya, yaran mu matasa suna da ilimi, akwai masu PhD, duka ga sunan sun zauna ba su aikin komai, amma kullum sai ce musu yara. Wasu cikinmu 'yan arewar sun riƙe mulkin ma na siyasar ya zan kamar gado gare su. A yi gwamna, a yi sanata, a yi minista, duk mutum rashi ta yawo. Shin yaushe matashi zai zama babba? Yanzu duk matasan da ake magana duk sun fara shekara 40. 1999 da muka zo muka zama gwamnoni, akwai masu shekara 30 cikinmu. Idan an ka zo wajen jefa ƙuri'a ga kashi 60 70 tasu ce, amma a ƙare su zama SA in ma sun yi sa'a ko PA na sanata. Sai ga ilimin SA ko PA ya yi ma na gwamnan, amma bai da opportunity na ya zama gwamna. Saboda haka muka cewa ya kamata yanzu mu zo wannan tahiya, samari su zo mu musu jagoranci, su nemi hakkinsu, kuma da ƙarfin Allah matsayar sun kaɗa kawunansu, duk wani wanda ka ganin azzalumin cewa yana cutar su za su gaba gare shi. Amma abin da mafi muhimmanci gare su, ba su da jagoranci. To mun kuma haka cewa wani inda ma su Arewa ta haɗu, wallahi sai mun jawo yara mun ba su hakkinsu, da hakkinsu ne muke ci, mun ci namu, kuma sannan mu ce mu canye nasu. Ya za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya.
Kamar ta ina za ku fara? Alal misali, ka yi magana dai batun haɗin kai musamman tsakanin addinai, ka kuma yi batun janyo matasa a ba su jagoranci. Ta ina za ku fara?
Yanzu duk wanda ke so wannan tafiyar in ya shigo, kaga ya zama ba na wannan ƙungiyar. Kamar makaranta ce, sai ya shigo zai ga menene wannan ƙungiyar ke nufi. Na tabbatar da ya ɗauki karatunta Zai tabbatar cewa tashi ce ba ta kowa ba ce. Kaga in suka shigo, su ne za su wa kansu faɗan neman haƙƙin kansu. Amma ba za a samu haka ba sai da jagorancin mutane ire-irenmu da muke so mu ba su haƙƙinsu ko mu gwada musu za su samu haƙƙinsu. Kamar yake ga maka, wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce, kuma ba za ta shiga siyasa ba, ba za ta ko ba ta rikide ta zama siyasa ba. Amma dai duk wanda a ɗanta in yana neman gwamna za a taimaka mashi, in yana neman shugaban ƙasa za a taimaka mashi, in yana neman House of Reps ko council za a taimaka mashi. Saboda in ya tahi ya san aƙidar wannan ƙungiyar da shi zai tafiya. Saboda haka kaga matsayarta da wannan ƙungiyar, aƙidar wannan ƙungiyar, na tabbatar da ta da niyyar raya arewa.
To su kuma kamar Kiristoci da ka fara batunsu a baya, kamar kun fara tuntuɓa haka waɗanda kuke ganin ya kamata a ce sun shigo sun yi tafiya nan tare da ku?
A ina ganin yanzu ko fasto fasto na cikin wannan ƙungiya ya yi 30 na ɗaya kenan. Malamai su kansu ba ma san iyakarsu ba. Mun ɗauko kowa da kowa ta iya jirgi ce. Daɗa me kake yi ta addinin ka, mu dai ka zo mu haɗu gaba ɗaya. Wannan tiya ba ta mutum guda ba ce, ille dai tahiya ce ta ceton kai. Kuma matsayar ba mu yi wannan ba, ina tabbatar maka ba ya za a yi mu samu nasara. Kamar yanzu irin na ni da ke jagoranci wannan tahiyar, na yi rantsuwa tsakanin da Allah ba ni su muƙami kowane iri. Wallahi ba ni su a zaɓe ni, kuma la ba ni su wani appointment na gwamnati a iyakar na.
Nan gaba kenan ba da aji kila kamar yadda kake faɗa ba, ko ita ƙungiya ba ta rikide ba, a ji wasu suna cewa a'a, ka fito kila takarar shugaban ƙasa.
Ban da buƙata kuma wallahi, amma kowa ya taho ya ce yana so, muka auna shi ga abin da muke so, sai in ba shi goyon baya. Amma da ni kam alhamdulillah ban da buƙata komai. Ƙungiyoyi yanzu sai duk na siyasoshi ne. Ita kuma wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce, ƙungiya ce ta neman haƙƙi, kamar abin da ake cewa pressure group. Kaga shi yasa ma ita ƙungiyar duk wanda zai shige ta sai zama memba, sai ya biya kuɗin zama memba.
Sai an yi rijista.
Sai an yi rijista.
Ya za ku cimma su ƙudurorinku da kuka sa a gaba? Kun ɗauko batun haɗin kai na addinai da kuma matasa. Shin za ku dinga duba wani a cikin su waɗannan mambobin, kila in kun ga mutum ya cancanta, ko da Kirista ne ko matashi, ku ce fito takarar gwamna a jihar kaza ko kuma wani abu mai kama da haka?
Wannan ba aiki ba ba ne kuma again, amma shi mutum ya ce shi na so, ƙungiya za ta riƙe shi. An ba in muka zo muka ce tsaya, a ina zai tsayawa? Tun mun ce ba mu da party. Amma in ya zo ce ga ƙungiyar, ga partin da yake ciki, gaba ɗaya sun faɗa mutanen mu can, to ga ɗan takarar, ga wakilin mu nan, a raka shi.
Amma me kuke so ku cimma takamaimai da wannan yunƙuri?
Haba, yanzu irin masifar da muka ciki arewa, haka ce muka samu cimma, babu tsaro, ga talauci, babu ilimi, duka. Ai wannan masifar da muka ciki ita ta sa muka shiga wannan maganar. Ga masifar talauci. Misali yanzu mun ce muna da talauci, ilimi ya lalace. Matsayar wannan ƙungiyar, wani cikinmu dan ƙungiyar ya zan gwamna, already ya sa aƙidar da an neman homo ilimi menene, shi zai taimaka ma.
To amma ya za ku tabbatar cewa wanda yake cikin ku ya yi aiki da manufofi ko aƙidu na kamar tafiyar ku?
Akwai hanyar za mu bi cewa kafin mu ba goyon baya sai ga wannan, ga wannan, ga wannan, mu rubuta mu ajiye da sauran abubuwan da ya kamata mu yi. Ba haka kawai da mu zo mu bi ka da makaroni ba. Mu tahiyar mu ta wuce makaroni, ba abin da za ka ba mu wanda Allah bai ba mu ba. Saboda kuma matasan da muke sun tayar su yanzu, na tabbatar da cewa yanzu ba su da wata buƙatar komi illa neman 'yancin su. In makaroni ne sun ci sun ya ƙare, in sama fita ne sun ci sun canye. Saboda kan yanzu ta aƙida ce ta neman 'yancin kai, a ga cewa an taimaka ma arewa gwargwado mai ta hannun cikin yanzu. Kuma na tabbatar da waɗanda a cikin wannan ƙungiyar yanzu dai, na tabbatar da ba Najeriya ba, ko ina ka ba su za a riƙawa da iliminsu da cacewarsu da experience ɗinsu na rayuwa, na tabbatar da sun isa su riƙa Najeriya gaba ɗaya.
To ya Bafarawa zai yi da kasancewar shi ɗan jam'iyyar PDP, ga shi ka ɗauko wannan tafiya?
Zaɓe ni ka so. Ai ko siyasa da na shiga ina yin ta don kishin ƙasata, kishin jihata, kishin region ɗina, kishin ƙasata. Kamar yadda ce maka, duk jam'iyyar da wani ya taho kowane ne.
In muka ga cewa zai taimaka mu, ba rubu da mutum maganar siyasa.
Alhaji Dalhatu Attahiru Bafarawa kenan, tsohon gwamnan jihar Sokoto.